بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. Ya 'yan uwa masu girma, hudubar mu a yau za ta yi magana ne akan wasu abubuwa da suke faruwa a yanzu, musamman a social media, abin da ya shafi na masu cewa a ajiye hadisin manzon Allah, ba su ma yadda da shi ba sai Alƙur'ani. To huɗubar za ta yi magana ne akan haɗarin ƙaryata hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma gaba ta biyu ta huɗubar, dalilin da yake nuna dole a dawo fassarar da manzon Allah ya yi ta Alƙur'ani a ajiye ta kowa. Dole idan ba a ɗauki bayanin da manzon Allah ya kawo ba, to abin tambayar da kai da ni da su da ita da kowa, wa aka saukarwa da Ƙur'ani? Dukkaninmu wa aka saukarwa da shi? In har mun ajiye waccan, mun ce ba ruwanmu da ita, ba mu ma yadda da ita ba, to na farko dai da ni da kai duk ba Larabawa ba ne. Dukkaninmu mun fito daga wata nahiya ta duniya daban, kuma tsakaninmu da manzon Allah, ni da kai yanzu, sama da shekara 1440 da wajen bakwai. Wannan ma ya fara ne daga lokacin Sayyidina Umar yana khalifa, don lokacinsa ne aka fara saka kalanda. Ɗauko shekaru biyun Abubakar da yayi yana khalifa, ka ɗora su a kai. Ratanmu da wancan lokacin aƙalla kenan, aƙalla ba da Hausa aka saukar da shi ba, balle ka ce yadda ka fassara shi ko yadda ka yi bayani haka yake. Da Larabci ya zo. Su waɗanda ya zo da Larabcin yarensu ne, iyaye da kakanni da jikoki, amma su ma sanda yake sauka sai sun zo ya yi musu bayani, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya yi musu bayani me Allah yake nufi, me Allah yake nufi, me Allah yake nufi, me Allah yake nufi. Kuma sukan zo su tambaye shi abu kaza da abu kaza da aka ce, ya yi musu bayani. To wa'annan bayanan da ya yi musu su ne aka rubuce su daga bakunan su suka zama hadisai. Kaga hadisi ma'ana direct interpretation ne na Ƙur'ani. Manzo Allah shine fassara Alƙur'ani a aikace da a raye. Domin an tambayi Nana Aisha, aka ce me ɗabi'arsa, ta ce Alƙur'ani. In kuka kalle shi kawai kun ga Alƙur'ani. To ya sahabbansa da ya koya musu Ƙur'anin aka rubuta, kuma kai ka zo a yanzu, a yanzu, duk da wannan aƙidar ba yanzu ta fara ba, kamar yadda huɗubar za ta nuna, ba yanzu aka fara ba. Yayan uwana masu girma, zamanin sahabbai da tabi'ai babu wannan shakiyancin, ba a ma san shi ba. Sai wajen ƙarni na biyu na uku, lokacin da firak suka fara shigowa musulunci, aka fara samun ahalin ra'ayi irin su Mu'tazila, wanda suke ganin cewa duk wani nassi da ya saba ma ra'ayinsu za su wantakali da shi. A yanzu kana yawo za ka ci karo da irin wannan fahimtar. Zai ce ma wannan nassin da ka ya saba tunani, ba za mu yi aiki da shi ba. Kai tsaye zai gaya maka. To daga wancan lokacin ne wannan fitintunin suka kunno kai, shine kuma har kawo yanzu. Inda suka fi tasiri a ƙarni na 19, Da ƙarni na 20, lokacin da Turawan mulkin mallaka suka zo da ajandar ya za su yi su karya musulunci. Da farko sai suka ɗau abubuwa guda biyu, su ne barazana a gurinsu: musulunci, kwaminisanci. Da suka fara yaƙin guda biyu, sai suka ga abin a haɗa biyu ba zai yiwu ba, sai aka ɗan dakatar da musulunci tukunna. Shine suka yi ta rigima da kwaminisanci tsakanin yammacin duniya da gabashin duniya, har sai da a wajen 90s, early 90s, aka kada gabashin duniya. To sai suka da suka ce, to menene next target? Sun gama da wannan, so next target shine addinin musulunci. Shi sa ɗaya daga cikin shugabanninsu da ya je yi wa ɗaya daga cikinsu barka da ya ci zaɓe, yake cewa shi fa ya zauna da musulmai kafin ya zama shugaban ƙasa, ya zauna da musulmai a arewacin Afirka, ya zauna da musulmai a Gabas ta Tsakiya, ya yi huɗatayya da su. Ya ce yawancin abin da ake faɗa a kansu ƙarin gishiri ne, ba haka suke ba. Amma dai a matsayina na tsohon shugaban ƙasa, ina mai baka shawara, kai ne ka hau yanzu, ka sani ba za mu iya dakatar da musulunci ba. Wannan shine nasihar da ya masa, ya ce ba za mu iya dakatar da musulunci ba. Shi sa shi wannan wanda aka yi wannan nasihar, har ya shekara 8, sau ɗaya ya kai hari a Gabas ta Tsakiya, sau ɗaya, shi ma tursasa shi aka yi. To wannan aƙidar ta cewa ba za a ɗauki hadisi ba ko ba a yarda da hadisi ba, duk yana daga cikin planning ɗinsu, hanyoyin da za a bi a ruguza musulunci. Yanzu shine common target. Shi yasa za su ɗibi mutane su kai su Gabas ta Tsakiya, su koya musu Larabci, su koyi musulunci. Masu rabo a cikinsu sai kuma su juye su shiga musuluncin da gaske. Marasa rabon cikinsu kuma sai su dawo su fara yaƙan musulunci. Wannan aƙidar ba baƙuwa ba ce. A 19th century zuwa 20th century, a wannan lokacin aka samu daga cikin ƙasashen musulmai masu irin wannan tunanin suka fara fitowa da taimakon wayannan mutane. A Indiya akwai su Ahmad Khan, akwai su Gulam Ahmad Parvez, wanda ma shi ne ma founder, shi ya ƙirƙiro ma wannan fahimta ta cewa ƙur'ani zalla, ba ruwanmu da wata magana hadisi, ba ruwanmu da wasu littattafai, Alƙur'ani kawai. To abin mamaki, ya uwana musulmi, kamar yadda muka faɗa ɗazu, wa ya ce fassararka ko fahimtarka ita ce daidai? Wa ya ce maka haka? Sannan ƙur'anin da aka saukar, kai da ka fassara shi a yadda ka fassara shi, a wajen wa ka jiyo fassara a haka, har kai ma yanzu ka zo kake da'awa akan haka? Wa ya fassara maka a haka? Yayan wana masu girma, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ne. Hadisin abin da manzon Allah ya faɗa wahayi ne da nassin Alƙur'ani. Allah yana cewa cikin littafinsa mai girma, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayi yuha allamahu shadidul quwa. Manzo Allah baya faɗan magana ta san rai, abin da kuka ji ya faɗa wahayi ne Allah ya masa. Da wannan malamai suka ce to hadisi shi ma wahayi ne, domin manzo Allah ko a kakaci ko ba a kakaci ba baya faɗan abin da yake ba daidai ba ne, baya faɗa. Ko da kakaci zai maka, to zai gaya maka gaskiya a cikin kakacin da zai maka, sallallahu alaihi wasallam.
Na biyu, Allah yana cewa wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yazo a cikin hadisin Abu Huraira, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. To idan muka ɗau fahimtar mai cewa ajiye hadisi, ya zami da wannan ayoyin da Allah ya faɗa? Abinda manzo Allah ya ba ku ku riƙe, wanda ya hana ku ku hannu. Gashi kuma shi da bakinsa yake cewa abinda na umarce ku ku yi gwargwadon ikonku, amma abinda na hana ku ku hannu. To duk sai kace a zubar da wayannan. Ya ilahi, ya za a yi mu fahimci addinin musulunci? Amma kar mu mamaki fa, ajanda ce. Eh, ajanda ce. Idan aka ce an ajiye hadisi, to kowa ya fassara Qur'ani yadda kawai yake so, yadda yake so haka zai fassara. Wani an tambaye shi an ce Allah ya ce aqimis sala, me ake nufi a nan? Yace ayi aiki. Ce shine aqimis sala? Yace ayi aiki, ba irin sallar da kuke yi ba, mu ba irin ta muke yi ba. Aka ce to ai ba da Hausa aka saukar da Qur'anin ba, da Larabci aka saukar da shi. Ba ya fassara maka wannan gurin cewa a tsaya a yi aiki? Ya kama kama kame. Aka zo aka yi tambaya akan zakka. Allah ya ce a bada zakka, ya za a bada zakka? Babu bayani akan me za a bada zakka. Amfanin gona, dabbobi da kuɗi ko dukiya. Dabbobin gaya mana wane nau'i Allah ya ce a bada zakka. Nemo mana a cikin Alƙur'ani wane nau'i da wane nau'i. Amfanin gona da aka ce a bada zakka, nemo mana a ciki. Abinda Allah ya ce kawai, ya ce wa atu haqqahu yawma hasadihi wala tusrifu. Ya ce maka idan masararka ta kai kwano 300 ka bada kwano 30, shine nisabi? Ya zo da wannan bayanin? Bai zo da shi ba. A ina aka samu? Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo maka da maganar dabbobi, akuya da tinkiya sai sun kai 40 a bada ɗaya, raƙumi sai ya kai 5 a bada akuya ɗaya, in ya kai 10 akuya biyu, in ya kai 15 akuya uku, daga nan in ya kai 20 sannan sai a daina bada akuya, a da kuma maganar raƙumi. Za ka iya nemo wannan bayanan a cikin Alƙur'ani? Ba za ka iya ba. Kuɗin da aka ce a fidda zakka a kansu, za ka nemo nisabin a ciki? Babu. Amma me Allah ya ce? Ku ba da zakka. To ya za mu ba da zakka? Interpretation ɗinka ne ya fi na annabi, ko interpretation ɗinka ne ya fi na sahabbai, su da suka rayu da shi, suke Larabawa, Ƙuraishawa, danginsa, jininsa ya aura daga gare su, sun aura daga gare shi. Lokacin da aka saukar da inna a'daina kalkausar, yace musu kun san me alkausar? Suka ce Allah da manzansa ne suka sani. Yace wata ƙorama ce a cikin aljanna Allah ya bani. Me yasa ba su yi amfani da harshen Larabci ba? Ai Alƙur'ani da Larabci aka saukar. Zai ce to ai mu mun iya Larabci, bari kawai mu fassara alkausar kaza kenan. Me yasa suka tambaya? Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da aka zo aka ce wa fakihata wa abba, sai ce mun san fakiha, ‘ya'yan marmari, amma ba mu san abba ɗin ba. Malamai suka ce abin da yasa yayi shiru yana tsoron kai ya fassara ba daidai ba. Balarabe ne, Baƙureshi ne, Bahashime ne, amma kalli yadda ya yi taka tsantsan, sai an masa bayani. Haka yake cewa yana neman bayani akan kalala can ƙarshen suratul Nisa. Duk Larabawa ne, me yasa ba tsaya sun ɗauki fassarar su sun fassara Alƙur'ani a haka ba? Wannan irin ra'ayin ra'ayi ne na biɗa, kuma yana iya kai ga mutum ya fita daga musulunci. Domin duk wanda ya ƙaryata sahihin hadisi na annabi to ya bar musulunci. Domin wa ka ƙaryata? Rana ita yau mun yi magana akan ɓatanci ga manzon Allah. Yana daga cikin ɓatanci gare shi ƙaryata maganarsa. Ka ƙaryata maganar da ya faɗa. Yayan uwana masu girma, Hadisi ya zo a cikin Abu Dawud, manzo Allah yake cewa kada in samu ɗayan ku yana kwance akan gadonsa yana cewa abin da muka samu a Alƙur'ani mun karɓa, amma hadisin Annabi ba lalle ba ne. Cikin Abu Dawud. Kamar ya san wayannan za su zo, ga su kuma sun zo. Kuma wai a haka da'awa mutum yake yi, wai kuma shi a fahimtarsa wannan abin da yake faɗa fa shine daidai, kai abin da kake kai ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. An tambaye shi azhar, la'asar, magariba, ya je ya ɗauko maganar mala'iku, ana cewa masu fiffike biyu, uku, huɗu, ya ce ai azhar, asuba, la'asar, magariba su ne ake nufi. Wa ya fassara maka wannan? Mu biyo kama a hakan yadda ka fassara, mu bi ina sanadin da ya nuna haka ake nufi, mu bi sanadin da ka jawo, da ka je ka nakalto a ciki, kai wa ya fassara maka haka? Yayan wana masu girma, mu nemi gafara Allah, lalle Allah mai gafara ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ya ku bayan Allah, ku sani cewa ko da sahabbai Larabawa ne, amma duk wani al'amari na Alƙur'ani suna zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya warware musu shi, domin kalmomin da suke cikin Alƙur'ani lafuzzansu suna da zurfi, sannan kuma suna ɗauke da hikimomi, sannan kuma wasu lafuzzan lafuzza ne na shari'a, ba wai na harshe ba. A'a, lafazi ne na shari'a, ba wai harshe ba. Yayan wana masu girma, don haka duk wanda ya ƙi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar ya ƙi fassara Alƙur'ani ne ma gaba ɗaya. Gaba ɗaya ka ƙi fassara Alƙur'ani gaba ɗaya. Kuma wannan abin da haka abin da yake nuna ka raina jagorancin manzon Allah, cewa bai iya fassara ba, ku kuka iya fassara littafin da aka saukar masa, ba ku ba, shi aka sakawa ba ku ba. Yayan wana masu girma, Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa duk wanda ya tabbatar da Alƙur'ani to dole ya tabbatar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin su biyun wahayi ne, dukkaninsu wahayi ne, domin dukkaninsu me magana ce daga bakinsa aka ji. Jibrilu zai masa wahayi, shi kuma ya gaya wa sahabbai, har ya ce da su, kun tuna ayan nan da aka ce kaza, aka ce kaza? Su ce eh ya Rasula. Ce to ku ɗau wa'annan ku je ku haɗa ta da wa'ancan. Da haka aka yi compiling Qur'ani, da haka suka yi compiling Qur'ani. Da abin da suka yi da izininsa da umarninsa suka yi, ba da ka suka yi ba. Yayan uwana masu girma, mu tsare harshenmu, mu tsare harasanmu daga shakku ko raini ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu girmama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda sahabbai suka yi. Wata rana Abubakar, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas suna tattauna da wani, yake cewa manzon Allah ya ce, sai shi wancan yake cewa ai Abubakar ya ce. Sai ce kai, ina ce maka Annabi ya ce, kana ce min Abubakar ya ce. Manzon Allah na ce maka ya ce, kake cewa Abubakar ya ce. Sannan Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Mas'ud ko Abdullahi bin Umar yake cewa manzo Allah ya ce a kyala mata su je masallaci, kar a hana su. Ɗansa Bilal yake cewa za mu hana su. Yake cewa ina ce maka Annabi ya ce a bar su, kai kana cewa ku za ku hana su. Ya yi masa zagin tsaman nama, kuma daga rana har ya mutu bai ƙara gaya masa hadisin manzo Allah ko ƙwaya ɗaya ba, bai ƙara gaya masa ba, saboda wannan abin da ya faɗa. To.
To ya yanzu kuma wani zai zo kai tsaye ma ya ce ƙarya aka yi, ƙarya aka yi, Annabi ya ce kaza, ka ce ƙarya aka yi. Wace saman ce za ta ɗauke ka dan Allah? Ko kuma a cikin ƙasai ina za ka shiga ka ɓuya? Ina za ka ɓuya? Kar ka sake a yi amfani da kai a rusa Musulunci. Kar ka sake ka zama agent, karen farauta wanda ana amfani da ku a rusa addinin Allah. Ku sani Allah almuntaqimu ne, kuma inna rabbaka labil mirsad. Duk a yi a ƙare, ina na a madakata yana jiran mu. Da kai da ka karɓo da su da suka baka, duk gaba ɗaya da mu, yana nan yana jira. Magana ce ta me? Lokaci kawai, magana ce ta lokaci. Saboda haka wannan yana daga cikin ajandarsu. Duk hanyar da za a bi yanzu, common enemy ɗinsu Musulunci. To wallahi duk hanyar da za a bi, tun daga New World Order da aka yi, tun daga kan New World Order da aka yi, New World Order an yi ta ne purposely akan Musulunci. Ya za mu yi mu rushe su? Me ya faru a Baghdad? Ina Baghdad yanzu? Abin da ya faru a Baghdad introduction. Haka suke so su yi ko ina, ko ina haka suke so su yi masa. To mu ba a tunkare mu ta haka ba, amma gashi nan hana mu zaman lafiya. Sannan kuma ga wasu fitinannu an kawo, wasu fitinannu ga su kuma sun zo, kuma a cikin mu suke. Kuma shi yanzu a shirye yake, shi akan tafarki yake, zai iya mutuwa akan haka. Dan Allah, wanda zai mutu akan ƙarya baya tsoron ya mutu, sai kai da kake akan gaskiya, kai sai kai tsoron ka mutu akan gaskiya? Da haka mu ɗau addu'o'i shine makaminmu. Samarinmu, mu je mu karatu a hannun malamai arrabbaniyuna, mu karatu a hannunsu masu tsoron Allah. Sannan kuma duk sanda aka taɓa Musulunci, kai iya yadda za ka yi ka ba shi kariya. Wasu da jininsu da dukiyarsu da rawukansu da komai da suka mallaka suka bayar, suka kare addinin har ya kawo yanzu. Challenges ɗin da suka fuskanta, kai baka fuskanta ba. Yayan uwana masu girma, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa akrim wa an'im ala khairi khalqika Muhammad النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka. Ya Allah, ka kara harasanmu, ka kara imaninmu. Allah, ka ban mu akan siratal mustaqim. Allah, ka kashe mu akan daidai. Allah, ka raya mu akan daidai. Allah, mun roƙe ka, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka. Allah, ka kare mu daga zamiya. Ubangiji, ka kare mu daga zamiya. Allah, kada ka ɗauran mu alhali kafan mu ta zame. Allah, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah Ubangiji, duk abin da zai zo mana tashin hankali, Allah ka yi mana maganinsa. Allah, ka shirya mana zuriyarmu. Wannan fitintunu, Allah ka yi mana maganinsu. Allah, duk wannan kulle-kulle da suke yi, Ubangiji Allah ka gaji da su. Allah Ubangiji ka gaji da su. Allah ka tabar da su. Wanda za su shirya a cikinsu, ya Allah ka shiryar da su. Wanda ba za su shirya ba, Ubangiji ka kare mu daga sharrinsu. Allah, ka hutar da mu daga sharrinsu da masifarsu. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم ودعوه يستجب لكم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.